Irin hikima ce ta Allah, abin da ba taɓa bayin shi akai shi yau.
Na.
Malam Ahmadu Bayo muke tare da shi yau ya shekara 20.
Allahu akbar.
Gashi muna tare da shi komi da komi, muna ta yadda ya kamata. Kuma a yau a nan garin, a yau a nan garin babu kamai Malam Ahmadu a tara mutanen karatu. Ga yanan a zamne.
Allahu akbar.
Ka gan shi ko? Daga nan in yana karatu, a ya hi ƙarfin a ce wannan gidan ya cika.
Inna lillahi wa inna Allahu akbar.
In yana karatu ga yanan. Amma Malam Ahmadu mutum ne lalle sahihi mai bin sunna yadda ya kamata.
Allahu akbar.
Abu ɗaya, abu ɗaya yayi dan yake shiga tsakaninmu da shi.
Na.
Abu ɗaya ne.
Menene?
Eh, shine zan faɗa muku.
Na.
Eh, kai kuma Malam Ahmadu, salamu alaikum. Eh, wannan shine
Malam ba Musa ba.
Muhammad Rabi'u Daura.
Alhamdulillah.
Wannan shine Muhammad Rabi'u Daura.
Alhamdulillah.
Shugaban Izala ta Najeriya.
Shukran.
Duk shugaban Izala ta Najeriya.
Shukran laka. Ya ayyuhal Ustaz.
Shine wannan.
Jazakallahu khairan.
To kaga mala
Kwarai malam.
Ka huda mu daga
Eh, ƙwarai, alhamdulillah.
Daga fitina.
Eh. Na.
To wannan abu yayi kyau. Kaga mun zo da kanan na tarra malam, muka rasa inda za mu samu guri mu sake mu ɗauka abu da nutsuwa, sai muka zo nan. Da muka zo nan, Allah da ikon shi ya sa ka kewayo, kaga kai ma wani guri zaka sai ka gani ka yasa sai kewa mu gaisa. Kaga yau ya san ma ban karatu, kawai katari sai ga mota, sai ce bari in shiga mu gaisa. Kaga sai Allah ya kashe, sai ga ya aka haɗu. Kaga dawa wanda ya san wani tsakanin Eh, kuma hallau wani gami wasu suna zuwa a cikin irin wannan tambayoyin da nake ma, wasu na za su tunkune shi akan haka nan in yana karatu, hankalin shi tashi akan haka nan, shi ma ba san tashi.
Eh, babu.
Hal ka rasa abin da zaka faɗi musu.
Ka gani? To su ne haka nan. To shine yanzu abin da nake so.
Wannan kaga mun ji daɗin wannan bayani.
Eh, ƙwarai ƙwarai.
Alhamdulillah. Wannan wata farla ce Allah ya kawo mu. Yanzu abin da muke so mu yi a nan, abu ɗaya ne muke so mu dan daidaita, tunda duk abu na sunna wallahi yana yi da ƙoƙarin shi yadda ya kamata. Ka san abin da ya haɗa kawai shine rubutu da laya kawai, kawai shine tsakanin. To wannan su ce rubutu ba ai ba, wannan su ce ai, to kawai shine rikicin tsakaninmu. Banda wani babu wani abu, bai dariƙa ko bai yarda ba, bai yarda da ita ba, ko bai yi ko him bai salatul fati ko bai yarda da ita ba. Am eh.
Ko ba gaskiya ba?
Eh.
Aikin rubutun sha da rataya laya.
Eh, kaji shine kawai.
Wato hujjar mu ko bisa rubutun sha wadda muka dogara da ita, mai Sa'adatul Ma'ad na Zadul Ma'ad na Ibn Qayyim al-Jawziya a juz'i na 4 ya zo da zancen rubutun sha wanda aka samu daga cikin hannun sahabbai.
Na.
A cikin juz'i na 3 ya zo da inda aka yi rubutun sha daban-daban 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 kan layu da Alkur'ani. Ya zo da kamar guri 11. Kuma Suyuɗi ya zo da hadisi a cikin littafin shi Kitabun Rahama fi Wal Hikima, inda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya sanas da Ibn Abbas wani fahami na Alkur'ani wanda ake rubuta surorin Alkur'ani da za'afarani da muski da ma'ul ward, a yi rubutu a sha. To muka gani dukkan mai cewa kal a sha rubutu, wanda ya sha kafiri ne. Yau shekara guda muke neman hadisi ɗaya tak inda Annabi ya ce wanda ya sha rubutu kafiri ne ko mushriki, ba mu samu ba. To ko da mutum ya samu hadisi na faɗin haka, tunda mu mun samu hadisi na asha, kaga muna da iko mu sha, tunda hadisai suna rabuwa biyu. To amma har yau ba mu taɓa ba samun hadisin inda cewa wanda Annabi ya ce wanda ya sha kahuri ne. Amma mun taɓa samun hadisi inda Annabi ya ce a yi rubutun a sha saboda neman karatu. To in ya zamanto wannan hadisi ma ra'ifi ne, ittafaqal huffazu ala jawazal amli bi ra'ifil hadisi fi farilatil a'mal. Duk malaman duniya mahardatan hadisi sun haɗu ja'izi ne a yi aiki da hadisi mai ramni cikin faralar aiki, farala ta aiki, ba haram ba da halak. In aka ce in kai kaza ka samu kaza, in dai aikin na ibada ne ko na neman biyan buƙata wajen Allah, in dai ba shirka, to ja'izi ne a yi aiki da hadisin, mutuƙal hadisin bai halitta ba haram. To ganin mu wannan hadisi shi da kanshi dai na farko tukun hujja ne, tunda ba a taɓa ba samun hani daga bakin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. To ko da yake ba za a ce ba hanin, amma muna sauraron wanda ya gani inda Annabi ya ce wanda ya sha rubutu kafiri ne mushriki.
To wannan abu shine kaɗai ya kawo mana tashin hankali a garin nan, suna ta ƙi kahuwa. Ya kamata abu shi dai addinin musulunci duk inda yake dai gaskiya ake nema.
Gaskiya ne.
Ba ma faɗal Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam, in aka rasa faɗal Annabi aka rasa ta Alƙur'ani, ana iya aiki da ittifaqil ulama'i mutukar abin bai saɓawa sunna ba ko ya hana maganar da Allah ya faɗi ko Annabi. Ƙur'ani ya zo da ayoyi na Alƙur'ani kamar ɓawahe ma anzalna alaikal qur'ana li tashqe illa tazkiratan liman yakashe. Akwai wasu su ɗauki illa ɗin nan sai su ce wai an ce Ƙur'ani kurum karanta shi za a yi wa'azi ga mai tsoron Allah, wanda ya sha Ƙur'anin kahuri ne. To shine muke neman cewa wai wani tafsiri ne aka taɓa samu duk duniya inda aka fassara wannan ayar da cewa wanda ya sha rubutun kahuri ne ko kuma makamanciyarta? Shehu Abubakar Gumi a cikin tafsirin shi Raddul Azhani ila Ma'anil Qur'an, a can ƙarshen suratul Lahaqafi ya ba mu wata aya wadda ake yi ta naƙuda, in mace za ta aihu ya ce a rubuta a bata ta sha. Muku a ganin mu shi wannan malami yana daga cikin malaman addinin musulunci wanda za a yi aiki da maganar shi. Kuma sai muka gani wani mutum kaskantacce wanda a ilimin na Gumi in aka kasa 100 ba ya ɗau ba ɗaya, sai ya zo ya ce magana ta Gumi daidai da abin da Gumin ya halitta, sai ya ce wanda ya aikin kahuri ne. Eh, shi ku Gumi ai malami ne da ya kamata a yi nazari da maganar shi.
Na, gabanin an yi jawabi.
Ko ba gaskiya ba? Sha'abi ya gaya min gaskiya.
Eh.
Malam Sha'abi ya ce a'a, to mu dai wannan magana ba mu san ba da zamanta. Ko ba gaskiya ba?
Haka ne.
Ya ce wannan rikici ne can na yara.
Ƙwarai.
Ko ba gaskiya ba?
Kwarai ko ba an ce za a yi, amma yaran sun faɗa mun da azu da sahi, suka ce suna so ƙarfe 4 za su ga yaran su ba su takarda su faɗa malaman su su zo.
Sun ce ƙarfe 4 ba.
Ba haka ba kai?
Eh, ai muƙabala ba.
To muka ce to shikenan, wannan shi muka ji, amma ban san ba da sai dai yanzu muka ji.
To magana
To yanzu za a bar wannan zance sai daga baya ma dan tantabna abin da kan wala malam zai ba da amsa
Malam ya ba da raddi kan maganar da ka faɗa.
Eh.
Yawwa.
gwargwadon iko.
Magana akan rubutun sha. Ka san shi malamai suna suka tara.
Gaskiya.
Malamai malamai ake ta cewa. Amma alal haƙiƙa ba duka ne suka fahimci ina ne aka sa gaba ba da karatun. Kamar yadda na gama magana ɗazu akan masu zuwa suna cewa ba ceto, ba azaba kabari, ba munkari da nakiri, har ma suna cewa ba wuta, ba aljanna, ba siraɗi. Suna ma su kore ma addinin musulunci ma gaba ɗaya, ko kuma su ƙaryata Ƙur'anin duka. Kuma da sunan malamai, da sunan malanta, malami wai mai tafsiri ya zo yake wannan irin jawabi cikin jama'an musulmi, ya ɓata musu ƙwaƙwalwa, ya ɓata musu imani, kuma shi ya tafi garinsu. Kaga wannan hatsari ne. To su ne irin su waɗannan malamai masu cewa wanda ya sha rubutu kafiri ne. A cikin wa'azinmu ina tsammanin ba mu taɓa faɗin irin wannan kalma ba. Dama wanda yake faɗin irin wannan kalma a masu wa'azin izala shine ɗan gungu, wanda dai ya sha rubutu a ce masa kafiri. Mu ba mu ga inda aka ce masa kafiri ba, ba kafiri ba ne. Inda ake sa maganar shirka, shirka Annabi alaihi salatu wasalam ya ce wanda ya ɗaura laya ko guru ko wani abu, wannan shirka ne,
Na jahiliya.
shirka ne. A'a, shi Annabi ai bai bambance da kaza da ko kaza ko kaza ba. Wannan na jahiliya malamai ne na masu fasara suke cewa an Qur'ani ne ko hadisi ne ko abin nan ne ya halatta a daura. Amma shi Annabi dai ai cewa ya inna ruqa wa tama'im wa tawilla shirku, nan ya tsaya kurin, bai ce banda kaza banda kaza banda kaza ba. Amma maganar rubutun sha ba za mu ce wanda ya sha kafiri ba ne, sai dai ana sha da dalili da dalili ba ba dalili ba, ko da an sha. Kamar yadda Abubakar Mahmudu Gumi ya rubuta a cikin tafsirinsa, ai ya rubuta cewa in mace tana naƙuda, kashi Abdullahi dan Abba ya rubuta matarsa ta sha kuma ta haihu.
Sha ba?
Kaga wannan ashe da dalili. To amma mutum ya zo ya zauna ba gaira ba dalili ya tayi yana sha ko maganin farin jini ko maganin menene. Kuma abin da yasa malamai suke kyamar kada rubutun sha ya yi zurfi ga malamai, kaga wasu malaman, kai malam ka sani, ba shirkan da ba sa yi game da rubutu.
To wannan duk haram ne.
A kashe fakara ko a yanka kaza a riƙa rubutu da jinin, kaga wannan haram ne.
Wannan haram ne. Ko a saka salga.
Ko a ɗau rubuta aya Allah a je a saka a salga, ko a rubuta a wanke a gama da nama ko da madara a ba kare ya sha, da sauran abubuwa wanda kaga wannan shirka ne, wannan kafirci ne.
Akwai ma inda ake ba mace ta yi tsarki da ruwa.
To kaga wannan dai ya saba ma ka'ida ta addinin musulunci, ya saba ma ka'ida.
Akwai cikin littafi kalami na 71.
Kaga ashe dole wanda zai magana kan rubutun sha dole ya tsaya ya faɗaɗa magana. Ko da zaka ce ya halatta a sha, to ga irin wanda ya kamata a sha.
Amma kaza da ake bai da kyau, kaza da ake bai da kyau, kaza da ake kai bayani yadda musulmi madalla, a warware abu yadda musulmi za su gamsu.
A warware abin da ba Yo wannan ai duk daman ma wannan haram ne.
Dama madalla.
Rubutu da jini, a saka salga.
A saka salga.
Ko kuma a sa shi inda bai dace ba, wurin da ba a bai gun girma bai dace ba.
Ko a sa shi inda bai dace ba. Eh, to shi ko a rubuta a ba karuwai su yi tsarki, ko a rubuta a taka, ko a rubuta a ɗauka a kai makabarta a binne, da sauran niyya mara kyau.
Ko a taka. To akwai kuma magana bisa laya.
Eh.
Akwai hadisi wanda aka ruwaito
Na.
daga wajen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, inda sahabin nan ya gaza barci a gidan shi.
Na.
Hadisin nan Baihaƙi ya ruwaito shi, kuma Ɗabarani ya ruwaito shi, kuma Hayatul Haywanatul Kubra a juz'i na 2 akwai hadisi.
Na.
Inda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya baiwa sahabin, ya sa Sayyidina Ali rubuta laya ya bai sahabin, ya je gidan shi ya ajiye, daga nan bai ƙara ba hurgita. Aya ce ta Alƙur'ani. Ko da ma hadisi ya ce man ta'allaka shay'an wukila bihi, wanda ya rataye abu an rataya a bar shi da abin. To wanda ya rataye Alƙur'ani, in an bar shi da Alƙur'ani, fallahu waliyuhu. Allah shine majibicin al'amarin shi. Tunda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kun san abin da ake neman tsari da shi Allah ne. To Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama shine mafi sanin Allah daga dukkan wani masanin Allah da masanin tauhidi. Kuma Annabi Muhammad ya ce Allahumma inni a'udhu bi kalimati kattamati, ya ce Allah ina neman tsari da kalmomin ka cikakku. Kalmomin nan na Allah ku Alƙur'ani ne. Abin ku da ya halitta a nemi tsari da shi a baki, ya halitta a nemi tsari da shi a rubuce. Balantana ma halga hadisi da Annabi ya nuna izinin, ya nuna an yi.
To.
Kuma an ina zuwa, ina zuwa. Wato wannan hadisi ya isa hujja ga mai rubuta Alƙur'ani ya yi laya ya rataya. Kuma cewa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce man ta'allaka shay'an wukila bihi, to shikenan ya wadatar da mu ƙofa. In dai za a barka da Alƙur'ani, to an barka da Allah. Dan Alƙur'ani ana iya neman tsari da shi kawai ka ce a'udhu bi kalimatillahi, ina neman tsari da kalmomin Allah. Kuma ana iya cewa Allahumma inni a'udhu bi izzatillahi wa qudratihi min sharri ma ajidu. Duka hadisai ya nuna wannan. To izzatullahi, qudratullahi, kalamullahi, duka wannan sunaye ne da siffofi daga cikin siffofin Allah. Ma ajidu, duka hadisai ya nuna wannan. To izzatullahi, qudratullahi, kalamullahi, duka wannan sunaye ne da siffofi daga cikin siffofin Allah. Wanda ya nemi tsari da su bai yi ba shirka.
Na. To ba ni in ce wani abu.
To madalla.
To alhamdulillah, na ji daɗin maganarka. Domin shi abu kullum in za a yi shi a hankalce kuma a rubuce, a ilimance, ba abu mai daɗi kamar shi.
Gwarai.
A zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mun gani akwai hadisai suna nunawa. Wani mutum ya zo ya ce kunama ta cije shi.
Ƙwarai. Akwai.
Annabi ya karanta addu'a a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaq, ya tofa ya shafa masa, ya warke. Wani ya zo ya ce cikinsa na ciwo. Annabi ya karanta a'udhu bi izzatillahi wa qudratihi min sharri ma tajidu, ya shafa masa a cikinsa ya samu lafiya. Wani ya zo ya ce in ya kwanta barci yana firgita, in ya kwanta barci yana firgita. Annabi ya koya mishi wannan addu'a cewa ya je yayi a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaq min ghadbihi wa iqabihi wa sharri ibadihi wa min hamazati shayatin wa an yahdurun. Ina jin wannan shine wancan hadisin da kake faɗi.
Shi ne.
To shi wancan hadisi da kake faɗi, annabi ya karantar da shi ne ya je ya karanta, ba ya je ya rubuta ba.
Wanne?
Shi wannan hadisi wanda ya ce ya kwanta yana firgita.
A'a, ba wannan ba ne.
Ina zuwa dai, ina zuwa, bari ma bayani.
Saurara. Ji dai.
In na yi a'a, in na yi na ƙare sai ka yi.
Ai sai da ka ƙare. Yawwa.
Shi hadisin da wancan ya ce in na kwanta ina firgita, sai annabi ya ce ya karanta a'udhu bi kalmatillahi tammati min sharri ma khalaq min ghadbihi wa iqabihi wa sharri ibadihi wa min hamazati shayatin an yahdurun.
Ba zancen hurgita ba ne.
Sai shi sahabin Amr ibn Shu'aib ne, sai shi sahabin ya ce to ba shi ba, to in bari gama wannan.
Ba shi ba. Ba shi ba ne.
Ya ce to ina koyawa ɗiyana manya, ɗiyana manya wanda suke da hankali na koya musu, ɗiyana kankana wanda ba su da hankali ba su iya yi, sai na rubuta takarda na ɗaura laya na rataya musu a wuya.
Ba shi ba ne.
Shi Amr ibn Shu'aib shi ya faɗa haka.
Gaskiya ne.
Kaga ashe a nan shi annabi ya ce ya karanta, Ya karanta shi kuma ya koyar da ɗiyan shi manya.
Sahabi ne kuma.
Sahabi ne.
Kaga fa sahabi tun da ya laya dukkan wani mutum ba zai hana ba a yi.
Eh, a'a, to ai nan muna
Tunda sahabin annabi da kanshi yayi laya.
A'a, tsaya da ana magana ba laya yake ba.
ya haƙuri tukun. Ai nan kaga muna maganan ba maganan shi Shu'aibu. Eh, eh, madalla, kana ji ai, barin gama ai.
An da haka suke haɗuwa da ba mu samun rikici ai.
Akramaka Allah.
Shi Amr ibn Shu'aibu ya ce bayan ya koyawa ƴaƴan shi, ɗiyan shi manya kankanan, sai ya rubuta ya rataya musu a wuya.
Gaskiya.
Kaga shi wannan wanda ba su iya karantawa, kaga shi Amr ibn Shu'aibu haka yayi.
Akwai shi wannan.
Amma kaga ai maganan shi akwai wannan ko?
Akwai shi ƙwarai kwa.
To kaga shi wannan hadisin ya tsaya na annabi ya koyar da shi ya karanta, amma ba ya ce ya rubuta, daura ya rubuta ya rataya wa ƴaƴan shi ƙanana ba.
Na san shi ma daban nan san da daban
Amma shi da yayi, kaga a nan ko sahabbai ai an samu su sun kasu biyu akan wannan magana da kake yi.
Ƙwarai ƙwarai.
To don haka a nan shi annabi sallallahu alaihi wa sallama addu'a ya ce.
Addu'a ya ce.
Kaga ashe ba wani hadisi da zaka ce annabi ya ce a rubuta laya a daura.
Shi A babu.
Akwai.
Gashi ko na gaya maka. Wannan da nake gaya maka wanda Hayatul Haywanatul Kubra aka ruwaito, mutumin tsoro ne ake bashi a cikin gidan shi. Annabi Muhammad ya sai ya baiwa Sayyidina Ali, yana gaya mishi abin da za ya rubuta, aka rubuta addu'a tun daga farkonta har ƙarshen ta, ya kai gida ya sa. Abin ku da ya halitta a sa a cikin gida a nemi isti'aza da shi, ja'izi ne a sa shi a ciki.
Wannan hadisi
Hadisin Hayatul Haywanatul Kubra ya zo da hadisin. Ka kula ko?
na ji.
Tafsiri kuma na Qurtubi ya zo da shi.
Na.
Tafsirin Qurtubi ya zo da hadisi.
Na. To abin da nake so in ce, annabi sallallahu alaihi wasallama yana da hadisai da yawa.
Eh. Na'am.
Kuma kai ka sani tunda kai malami ne.
Almajiri.
Akwai hadisai wanda suke sahihai, akwai hadisai wanda suke da'ifai, akwai hadisai wanda suke, akwai maganganun farko, akwai maganganun ƙarshe.
Ƙwarai.
Akwai maganganun farko na annabi, akwai maganganun ƙarshe.
Ƙwarai.
Wata magana tana, in annabi ya magana da farko, aka samu wata magana ce ta ƙarshe tana sabawa ta farko, to sai a ɗauki ta ƙarshe.
Ƙwarai ana samu.
Ka gane? Don haka maganan cewa a je a yi laya, wannan hadisi mai rauni ne.
Komai ramnin hadisi ya yi faɗar kowane mutum. Komai ramnin hadisi ya yi faɗar kowane mutum a duniya.
A'a, to ai da aka same shi yayi rauni,
Tunda an ce ittafaqal, ai a rubutun hadisin ba a rubuta ba ramnin.
da aka same shi,
Yanzu kai ne kake magana ramnin.
A'a, tsaya.
eh,
Su malaman da duk suke rubuta hadisai, in hadisi ra'ifi ne a ƙasa ake rubuta ra'ifi, in sahihi ne a ƙasa ake sa sahihi, in mashahuri ne daga ƙasa ake rubuta mashahuri.
na.
Ba mu ba ne bani da kai za mu cewa hadisin ka ra'ifi ko kai ka ce na ra'ifi.
To hadisin da yake cewa inna ruqa wa tama'im wa tawilla shirk, to shi kuma ya yake?
Eh, madalla, ka kyauta mani. To abin da ake cewa tamima tsakiya ce, tana da hoton sura, tana da hoton idan mutum. A duba mun jadu dillabi, ba laya bace ba.
Ba laya bace.
Ba laya bace ko ɗaya.
Laya ce mana.
Ba laya bace. A duba littafin, saurara dai.
To ga can ya ce man allaka tamima wa wakila ilaihi.
Man alaka shay'an wukila bihi yake wannan hadisi, shi kuma ba tamima ba.
Eh, to wanke man allaka shay'an.
Man alaka shay'an wukila bihi.
Haka ne.
Tamima ko tsakiya ce, ba laya bace. A duba mun jadu dillabi ko a nemi mukutar sahahu, ba laya bace. Inda mun ji da a nan a daga cikin babu tayi za a same ta, tsakiya ce, tana da hoton idan mutum, tana da hoton zuciya.
To ita wannan.
Ita tsakiyar wani.
Amma kana da Fathul Majid.
Fil ilmi tauhidi da kyau. Bana ma sai da almajiri na ya safke shi tun daga farko har ƙarshe game da sharhin shi gaba ɗaya.
To kaga Fathul Majid ya nuna cewa laya ce.
Yo
Da sharhin ta da nassin sa in ka duba.
laya ce a bisa tamima in an fassara ta da laya, amma tamima a bisa lugga ta larabci ba laya bace. Ba laya bace. A duba, a yi a hankali a duba. Ba laya bace, wannan ba zai biya ba buƙata.
To hadisin da ya ce man allaka shay'an wakila bihi.
Wukila bihi, wanda ya rataye abu a bar shi da abin. To wanda aka bar shi da alqur'ani an bar shi da Allah. Tunda annabi ya ce ina zuwa dai.
A'a. To.
Tunda annabi ya ce a'udhu bi kalimatin lahi tamati min sharri ma khalaq. Annabi da kanshi yana cewa ina neman tsari da kalmomin Allah daga sharrin abin da Allah ya halitta. To kalmomin Allah ko Qur'ani ne.
To da
Dukkan abin ku da aka nemi isti'aza da shi a baki ja'izi ne a nemi isti'aza da shi a rubuce. Balantana ma har ga hadisi annabi ya baiwa wani sahabi laya ya kai gidan shi ya aji.
cewa dai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man allaka shay'an wukila bihi, wanda ya rataye wani abu
A bar shi da abu.
a bar shi da abin.
To wanda ya rataye alqur'ani in an bar shi da qur'ani da Allah aka bar shi.
To ina zuwa da a'a, saurara dai, saurara dai, cewa a bar shi da shi.
Eh.
Kaga wannan kalma tana nuna cewa a bar shi da shi tunda ya dogara da shi.
Eh, wanda ya dogara da Qur'ani da waye dogara?
A'a, bai to ya dogara da Qur'ani.
Mu na na Qur'ani.
A'a, dakata, in mutum ya dogara da Qur'ani, ai abin da Qur'ani ya nuna akwai ayoyin addu'a.
Akwai.
Wannan a'udhu bi kalimatillahi ta mata ai addu'a ce. Wannan a'udhu bi izzatillahi qudratihi ai addu'a ce. Da sauran addu'o'i. To amma kuma sai mutum ya ƙi yin addu'a sai ya ɗauka ya rataya, kaga ya saba wa waccan maganar.
Ya ƙi me?
Ya ƙi yin addu'ar sai ya rubuta ya rataya, maimakon ya karanta addu'an sai bai karanta ba, sai ya rubuta ya rataya a wuya, kaga bai yi addu'an ba.
Ai isti'aza aka ce.
A'a, ita isti'aza.
Assalamu alaikum.
Ina zuwa.
Assalamu alaikum jama'a, ina da magana kaɗan.
Karka damu, kar ka damu, ai wannan mu alheri ne a wurin mu, mu ba za mu yi rikici ba.
Na san ba rikici ba ne.
Annabi ya ce
Akwai abu guda da nake son tambaye kuma.
Nan ya haƙuri tukun. Akwai wani hadisi wanda Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa wanda ya cire laya a wuyan raƙumi ko doki ko jaki, ana rubuta mishi ladan shahidi.
Akwai shi. Kamar a ataka rakabatan min wani da
Madalla. To kaga tun da yake haka ne, inda ɗamar laya wani abu ne mai kyau, ba a ce wai in ka cire bari in kare, ba a ce in ka ganta jikin dabba wai in ka je ka cire ba a baka lada.
Wato To.
Ashe wannan ya nuna ka raba wannan abin da wani abu wanda aka rataya mishi wanda ba Allah ba.
To ina so ka ka'ida dai tukun.
To don haka a nan kaga ɗaure wani abu a rataya shine mu abin da ban mu so, kuma shine abin da mai tauhidi ya saba. Mai Fatahul Majid kitabut tauhidi yayi maka bayani, kuma kai ma ka sani. Kuma abin da yafi addu'a, Annabi ya ce addu'a, aka ce addu'a, idan mutum ya karanta addu'a, in mutum zai fita ya karanta addu'a, in mutum zai dawo gida ya karanta addu'a, in zai yi bacci ya karanta addu'a, in ya farka daga bacci ya karanta addu'a. Addu'o'in nan su ne Annabi ya nuna a yi.
Haka ne.
Amma in an ɗauke hankalin mutane daga addu'a an dawo da su laya.
Da yake wannan sharhi ne malam sai bar shi, wannan magana taka a sharhi take, na san karatun duka. A sharhi take, saurara.
Dubawa.
Akara maka, saurara. A'a, ai bai ba sharhi a haka shi malamin, kuma shi mai littafin bai ba a haka. Ina zuwa akara.
Ba shi kare ba shi.
Ina zuwa akara maka Allah.
Ya haka yawa.
Kana ji ko? Wato abin da ake magana a kai, idan duk abin da mutum zai, in an samu Annabi ya yi koko ya ce a yi, kurum halal ne.
Eh, halal ne.
Na nuna maka ga hadisi inda Annabi ya yi laya, ya sa Ali ya rubuta laya aka bai wani.
A wannan hadisi mai rauni ne.
Baka isa ba kai karamna nashi tun da ba a rubuta ba.
Ni raunin hadisi ba.
To a ina aka rubuta? Mustalahul ahadisi sau nawa muka karanta shi, babu hadisin a ciki da aka ce mai ramni gare shi.
A'a, ka karanta na wannan.
Ko nawa ne babu wannan maganar a ciki.
A'a, ni na gani.
Kaga aka ce wannan hadisin mai ramni ne.
Aka ce wannan hadisi mai rauni ba shi kadai ba. Ya je da
To ji dai, saurara, saurara ka ji. Na gaya maka ittafaqal huffazu ala jawaz al amri bi ra'ifil hadisi fi faridatil amali. Anta min al huffaz?
La.
To in lam takun min al huffaz, innal huffaz qad jawwazu zalika ala kulli insan.
Wa anta min al huffaz?
La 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 la, walakin raitu bi aqwalihim wa af'alihim.
اصبروا عليكم باللغة الهوسة، ولكن نتكلم بلغة الهوسة، ما نتكلم باللغة العربية.
أن نرضي الرسول عليه الصلاة والسلام.
اصبروا. بالهوسة، بالهوسة، لا باللغة الهوسة.
بالحديث به أنا الآن إن كنت آمنت بأقوال الرسول وأفعاله.
لا.
آمنت بأقوال الرسول، ولكن هذا الحديث الذي جئت به
لا.
لا بالله، لا أسكت.
ضعيف.
انت استنى، انتظر.
ماذا تقول بالحديث الذي جئت به؟
انتظر. انتظر.
هذا حديثك.
إن الرقى والتمائم.
أتيتك باستدلال، قلت لك إن التميمة ليست بالاستعاذة التي تكتب بآية القرآن.
لا.
ليست هي.
لا لا.
Na gaya maka ba ayoyin Qur'ani ba ne.
To a dan dakata kaɗan.
Kuma inda littafin asfa'a.
Ya tsaya.
Kawo mana littafin muna gani da idanmu, kuma a karanta mana, don ka karanta mana san zuciya.
Zan ɗauko littafin inda hadisin yake Annabi ya ba da laya
Yawa. Amma da mun komo hanya ɗaya.
Da ayoyin Alƙur'anin aka kai, zan zo ma shi da shi da marece ka gani. Ka gani? Ko da ma mai risala a ƙarshe ya ce la asabi ma'azatun tu'laqu fi har Qur'ani ko? Ko da yake wannan magana ce aka amso daga gurin Aisha.
A'a, mu abin da muke cewa. Mu abin da muke cewa.
Ina zuwa dai.
To.
In kuwa an samu magana daga hannun sahabi, to ana iya aiki da ita. In ba a samu ta sahabi, babbar dai magana abin da ake nema maganar Annabi.
To in Annabi ya yi magana Akar makalla, Saurara, in abin da ake nema babbar abin da ake nema.
Eh? In ba a samu maganar Annabi, a samu maganar sahabi.
Abdullahi bin Abbas.
In ba a samu magana ta sahabi, kan nan a zo magana ta tabi'ai.
Akar makalla.
To an samu Annabi inda ya ce ai galaya.
Abdullahi ibn Abbas. Saurare ni, Abdullahi ibn Abbas.
Mun ji wannan, mun ji wannan.
Ayan nan ta Alqur'ani ce.
To a dakata, mun ji wannan.
Akar makalla.
Dakata kaɗan.
Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhuma yana cewa Allah ya yi kusa ya muku ruwan dutse daga sama, ko kuma ya ce ruwan azaba daga sama.
Akramakallah.
Suka tambaye shi dalilin mai, yace ina ce muku manzon Allah ya ce kaza, manzon Allah ya ce kaza, kuna ce mun Umar ya ce kaza, Usman ya ce kaza, wani ne ya ce kaza.
Ko kuma sai ku ce wani ya ce Haka yake.
Kaga ashe madalla Fatahul Majid ne.
A Fatahul Majidi ne. Ƙwarai.
To kaga ashe a nan in ana maganar annabi ya ce, maganar kawo mai risala ko wani ya ce ko wani ya ce, duk aji shi ake yi.
To an ajiye mai risala, ai maganar da na baka maganar annabi ce ta zancen laya. Me yasa zaka yi zancen mai risala? Wannan istidlali ne nake ƙara baka.
Eh, ai da ma kai ka kawo wannan, kai ka kawo magana mai risala.
Ka gani? Istidlali ne nake ƙara baka. Kamar yadda ka bani hujjar wani sahabi ya waɗiye shi layu da kanka.
Muna tambaya malam.
A'a, wato abin da na ce, shi wannan sahabi, shi wannan sahabi ga abin da ya ce, in ya kwanta yana yin barci, yana tashi da firgita.
To tunda wannan sahabi ya waɗiye shi layu, kai da kanka wannan maganar ka ta wadatar ita ma sai tun daga sahabi.
Annabi ya koya miki ya karanta a'udhu bi kalimatillahi. Eh, ya hannu da sarai gaisawa da ɗaya.
Suka zo musulunta ko?
Ya kamata, amma dai alhamdulillah.
To ai an ka samu abin da aka samu.
Sai ya sauka ba ta. A an samu alhamdulillah.
Eh.
Eh, a kare ce dai inda muka tsaya, gashi dai mun yi ittifaqi, kowa gane kowa.
Kowa ya gane.
To wato abu guda, akwai abu guda. Wato annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba kare wanda kuma ai shi da
Mu ba mu kare su'ala wajen malam ba baka ji.
Ƙwarai to wannan amsoshin ya
wannan shi annabi.
Maganan ba kare ba, abin da yasa na ce ba kare ba.
wannan amsoshin na ba duka sun yi namu.
Eh,
Abin da yasa na ce ba kare ba.
Tunda mu namu da yin su da rishin su duka uwa su
Akwai yawwa.
Ita wannan
Tambayoyin ba mu gama ba.
Ba a yi bala ba
abin da yasa na ce ba a gama ba.
kun ji yadda ina zuwa dakata. Kun ji yadda malam ya ce in ba ai ba la ba sai a zauna.
Ƙwarai.
Eh, in ba ai ba sai a zauna. To wannan duk ba komai ba ne.
In ba a yi ma sai a zamana.
Eh, sai a zauna kawai shikenan.
Sai a yi zamana lahiya.
Kuma in ba sharutu ya zauna aka zauna ba da sani.
Sai a zamana. To amma mu tashin hankalinmu wanda ake cewa wanda ya yi kahuri ba hadisi.
Wannan ba shi an yarda ba an ce wannan an bar shi wannan.
Kaga wannan ƙarya ce. Duk wanda ya ce wanda ya sha rubutu kahuri ne babu hadisin annabi, ƙarya ce.
A'a, mutumin da yake son yawa a wannan mana.
To saurara ku ji ko ba
Saurara akan makan lahu.
Eh.
Dama abin da nake so ka nutsu.
Eh.
Kaga ɗazu na yi magana akan maganar rubutun sha.
Eh.
Malaman da suke cewa ba ceton nan, ba azaba kabarin nan, ba kaza ba kaza, su ne suke cewa wanda ya sha rubutu kafiri ne.
Kaji gaskiya.
Amma mu fi sabilillah ba mu taɓa faɗin wannan magana ba.
Alhamdulillah. Jazakallahu khair.
Ba mu taɓa faɗin wannan magana ba.
Wa waffaqakallahu ala aiki.
Kuma shi mutumin da yake kiran mutane zuwa ga addini don su gane, ko ka samu mutane suna aikata abin da yake kuskure ne, kaga ai ya kamata kai musu bayanin da za su fahimta.
Insha Allah.
In dai kana son su bari.
Ƙwarai.
Amma an ka zo kana tsine musu albarka, kana zagin su, kai kafiri ne, kai kafira ce, wa zai saurare ka?
Ba za su ba za su bari.
Ka gani?
Kai ɗazu
Maimakon su zan masoyan kai sai su zama abokan gaba.
Ƙwarai ga ta malam wannan
To
ɗazu sai da na
kai.
wannan kaga shi mai wa'azi kullum baya rasa hikima
Eh.
daidai
wanda zai ja hankalin mutane. Don haka ni abin da nake so malam ya gane, ko da ka ce kaga hadisi, ban ki ba tunda ban ga hadisin ba, ba kuma zan karyata ba.
Eh.
Amma abin da annabi yake so musulmi su sani su koya kuma addu'a.
Ƙwarai, ita ce a gaba.
Addu'an nan ita ce a gaba, domin annabi ita yake koyawa.
Mu da man hanin mu gafarta malam.
Eh.
Abin da muke hani a kaddara ma ba inda annabi ya ce a yi rubutu.
Na'am.
To idan mutum bai gaba inda annabi ya ce wanda ya sha rubutun kahuri ne kal a faɗi.
Iya, in ya faɗa ko yayi shishigi, yayi shishigi.
Kaga ya shi a kaddara ma annabi bai sa ba a yi rubutu. Balantana an taɓa samun hadisi.
ba gaba
Na'am.
Ko mun kuma raunin hadisin ai ya kada maganar kowane mutum a nan duniya.
inda ya ne ba.
Eh, in dai an samu ya ce ayi, to shikenan za a samu wannan abu yana da rauni.
Eh, in dai an samu ya an samu shine wanda nake ce masu yudi ya ruwaito ai inda aka ce
Eh, to ko da yake na malam wanda malam ya rubuta cikin Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, shi ya ce Abdullahi ibn Abbas ne, ba ya ce annabi yayi ba.
a ka kula, ka kula, wannan zancen aihuwa ne, wannan wanda nake maka kwa zancen fahami ne na fahimtar Qur'ani da ilimi.
Ya ce Abdullahi ibn Abbas ya ce. Eh. Eh, to na gane.
Yawwa.
To a nan da ina son ƙara nuna wa malam munin laya wanda kai ka kawo hadisin da ni na manta da shi ma.
Wanne?
Cikin Jami'u Sagir ne hadisin yake, juz'i na farko.
Wanne?
Wanda yake cewa mutane 10 sun zo ga annabi sallallahu alaihi wasallama za su musulunta, annabi ya ba mutum tara hannu, ya zo ga na goman sai ya ki hannu da shi. Sai ya ce ya manzon Allah, ka yi hannu da ƴan uwana, dan me baka yi da ni ba? Ya ce abin da yasa ban yi hannu da kai ba, ga kanan kana ɗamne da laya. Ya je ya cire layan nan, ya je yadda ya dawo, manzon Allah ya mika masa hannu ya ba shi kalmar shahada.
To kuma wannan ya wadata. To kusa zancen ina zuwa,
Cikin jami'in sagir
Kaga wannan
ina zuwa.
kuma kaga gurin kai da kaga
a shi malam ya san gurin ba shi
Na gani, na sani, na
gurin cikin
kawo magana.
sani,
ka gani ko?
Eh.
na sani. To amma wannan hadisin lallai hadisi na yarda da shi.
Yawwa. Ka yarda da shi. Yawwa, shi kenan.
Ah, me zai hana yarda da
A ya yarda da shi,
Yawwa,
hadisin annabi?
ya yarda da shi.
yawwa, shi kenan.
Na yarda da hadisin annabi, ai ni na gaya ma shi.
Tun da kai tun da kai yarda ba da shi, ai shi kenan, babu wanda zai ce ai.
To amma shi wannan hadisi ya biya buƙata.
Juya abin. Alhamdulillah.
Amma laya wadda annabi ya sa aka cire ta jikin mutumin nan ba Qur'ani ba ne a rubuce a jikinta. A lokacin nan ba a fara bayin laya da Alqur'ani. Abin da nake so a lura kenan. Saboda haka wannan bai kamata ba a ba da hujja da shi bisa haramta layar Qur'ani.
To wannan to
Ka ina zuwa. Ɗaya kenan. Wato kuma bisa wajen zancen salatul fatihi, ni ba ɗan ɗariƙa ba ne, kuma ban shiga ba ɗariƙa, kuma ban taɓa bai, amma muna bin masu salatul fatihi sallah, ko ba gaskiya ba?
eh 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 eh
Kuma mu ma wani lokaci muna yin salatul fatihi in an ce a yi salatul fatihi da fatiha muna yi, ko ba gaskiya ba? To amma sai muka ji an ce in ka bi wanda ya yi salatul fatihi sallah, to shikenan wannan sallar taka babu ita, ko kuma ma kaka hurta.
A'a.
To kaga wannan shi ma iya daga cikin babbar fitina ba ƴar ƙarama ba.
A nan ya kamata
Ko ba gaskiya ba, ko da yake ni ba ɗan ɗariƙa ba ne, ina so ahalus sunna mu yi ƙoƙari da mu da ƴan uwanmu gaba ɗaya mu komo bisa sunna tar
Malam Ahmadu baya ɗariƙa. Baya ɗariƙa.
Haka muke so.
ta annabi.
Haka muke so.
Mu komo bisa sunna, mu daina cewa ƴan uwanmu kahurai, mu daina ɓata addinin ƴan uwanmu. Ka gani yanzu ina karatu waɗin tashi ba za ka ji ba na yi zancen ɗan izala, kuma hal in tashi ba za ka ji ba na yi zancen ɗan ɗariƙa, saboda zub da mutunci ne. Addinin musulunci, Ɗabarani ya ruwaito hadisi, annabi yana cewa almilla ala salasa miya wa salasa ashara durk kullu tariqan ila janna. Ɗabarani ya ruwaito hadisi. Addinin musulunci ƙwarai kwa.
Wani littafi ne?
Ɗabarani ya ruwaito hadisi.
Wai littafin.
Addinin Ɗabarani ba shi ba ne littafin?
Ana.
Yawa, addinin musulunci ya kasu a kashe ma yake addini daga annabi Adam zuwa yanzu, daga kuma duk kuma addinan da suke ciki suna na cikin addinin musulunci kishi 313 ne, kuma duka 'yan aljanna ne, banda waccan ruwaya ta 72 da 73 wadda aka ce kulluhum finnari illa wahida, wanda sahabbai suka ce qalu ya rasulullahi ma hiya, ya ce ma ana alaihi wa ashabi.
Zai kasu kashi nawa? Duk za su fi aljanna. To ne sahihi tsakanin wancan da wannan?
Dukkan su sahihan hadisi. A bisa ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa. Hadisi biyu suna zawa gaba ɗaya su zama sahihai, kuma kowa hanyar shi daban.
A'a, in sun zo hadisi biyu maganganun iri ɗaya, duk zai su zama sahihai, amma wannan abin da ya faɗa daban, wancan abin da ya faɗa daban, to ɗaya zai warware ɗaya.
Eh, duk sai su zama eh ƙwarai.
To akwai aya ta Alƙur'ani cikin suratu Hudin alaihi salam, inda Allah yake cewa Bismillahir rahmanir rahim, walau sha'a rabbuka laja'ala an-nasa ummatan wahida wala yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuk ولذلك خلقهم وتمت كلمة ربك لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين صدق الله العظيم.
Eh, Na'am. Haka ne. Sadaqallahu.
Allah ya ce walau sha'a rabbuka, inda Ubangijinka ya so ya Muhammadu, laja'ala an-nasa ummatan wahida, da sai ya sanya mutane akan addini ɗaya. Da Allah ya ga dama duk wasu rigingimu ma ba za a yi ba, ko kafiri ma ba za a gani ba, sai ya shiryar da mu duka. Sai Allah ya ce wala yazaluna, mutane amma ba za su gushe ba, muktalifina suna masu saɓani, wannan yana faɗi, wannan yana cewa a'a, wannan yana gina, wannan yana rusawa. Sai ya ce illa man rahima rabbuka, sai wanda Ubangijinka ya masa rahama, shine ba zai shiga cikin wannan ba.
Gaskiya shi ne sai daidai ba.
Allah samu a cikin wanda Allah ya masa rahama.
Bai amin amin akar makalla.
Sai ya ce wali zalika khalaqahum, amma kuma a zauna a addinin ɗaya, a tafi hanyar ɗaya kuma bai yiwa, domin wannan rigingimin haka Allah ya yi su, don haka Allah ya halicce su, saboda haka dole sai an yi wannan rigingimin. Don haka a nan to a wannan in ka samu tafsirin Jamal, shi a nan yana cewa ƙungiyar Yahudu ta kasu kashi 71, amma annabi alaihi salatu wassalam ya ce kashi ɗaya ne za su shiga aljanna, wanda suka yi aiki ta Yahudu, wanda suka yi aiki da abin da Allah ya aiko wa annabawansu, suka bi shirye su, wannan sauran kasusuwa za su shiga wuta.
Ta Yahudu ko? Ba dalla.
Yace ƙungiyar Nasara za su kasu kashi 72, kashi ɗaya ne zai shiga aljanna, sauran da 'yan wuta ne.
Sauran duk 'yan wuta. Haka yake.
Sai ya ce ƙungiya ta wannan ta musulmi ne kuma sataftariqu hadhihi al-umma, ya ce za ta kasu ala 73 milla ko kuma firka firka yawa, za su kasu kashi 73, kullu hafin nari illa wahida, duka za su shiga wuta banda ɗaya.
Firka huwa aka sarrafa ruwaya.
Sabai suka ce wani kashi ne wanda za su shiga aljanna ya manzon Allah? Yace wanda na rayu akan abin da na rayu akan shi da ni da sahabbaina.
Yau wato dan saboda haka sai mu yi magana kenan aikin sahabi sai a yi aiki da shi.
Eh, ina zuwa dai. Yace abin da na rayu akan su da ni da sahabbaina, kaga wannan shine addini. To maganar ka ce wai akwai addinai daga Annabi Adamu zuwa yanzu har 70 da wani abu, amma duka addinan nan na Allah ne za su shiga aljanna, wannan ya saba ma hadisi.
A'a, ba 70 ba fa.
Lokaci 300.
310.
To ai Allah ya ce inna dina inda Allahil islam.
Saurara, ina zuwa, ina zuwa.
Eh,
Maganar hadisin annabi ce nake ma, ba magana ta bace. In za ka yi gardama ka yi gardama da annabi.
to ba gaddama ba ce, aya ce na kawo, aya ce na ba.
Saurara dai, saurara, ayat ta ba ta dace ba da za ta tada hadisin wannan da nake gaya ma.
To
Tunda shi Ɗabaranin ya hika sanin wannan ayoyin da ka karanta.
eh, a'a, ba maganar Dabarani ba.
Ko? To saurara dai, saurara ni, ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa.
Ta ne addini dai na Allah ɗaya ne, shine musulunci. Ehe, na
Ka zo da aya ai. Wato Qur'ani da kanshi yakan zo da aya biyu ma'anarsu ta rarraba kuma ba wadda aka shahi.
na ba ji ba.
Kana kula ko? Qur'ani yakan zo da aya, waccan ayar ma'anarta daban, wannan ma'anarta daban, kuma kowace sahihiyar aya ce, ko da yake a Qur'ani ba a zancen sahihiya, ma'ana kowace ba a shahe ta ba.
Eh, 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 sai dai idan sun zo da rikici ana duba asbabun nuzul.
Ko ba gaskiya? Ina zuwa dai, ina zuwa, ina zuwa dai, ina zuwa dai.
Yawa, to ci gaba.
Ka gani Allah ya ce la yazuquna fiha al-mauta illa mautatan lule. Ba za su ɗanɗani mutuwa ba sai mutuwar farko.
Yan aljanna kenan ko yan wuta?
Ko kowa ma Kowa ma bai ƙara mutuwa.
To. Na'am. To na ji.
Kuma Qur'ani a wani guri sai suka ce a matta nisnataini wa ayata nisnataini, ka kashe mu sau biyu, ka raya mu sau biyu.
An kuma bai ku.
Ka gani?
Na ba kuma ba, ƙyale shi.
Na Hausa an koma baya.
A'a, ba a koma ba, ni na gane ai.
Kyale kai, ba na kai dalilin koma baya.
Ci gaba. A'a, ƙyale shi da Allah, ci gaba da bayani. Ni na gane ai ko.
Ina Hausa koma baya. A mata nisnataini fa ahayta nisnataini fa atarafna bi zunubina, ba Qur'ani ba ne?
Kyale shi dan Allah. Ni na gane ayar. Eh, har ila khuruji min Qur'ani ne.
Qur'ani ne. Wancan ba Qur'ani ba ne? Allah bai ce ba a ƙara mutuwa sai mutuwar farko.
A'a, yi da Allah mun ji wannan.
To dukansu abin da nake nufi da ku ku fahimtu
Yawa.
Ya yi kyau.
Muna fahimta.
ayoyin Alƙur'ani da hadisan Annabi sukan zo gaya wannan sahihi, wannan sahihi.
Eh.
Guda biyu ba.
Kun kula ko? Kuma ma'anar wancan batta warware wannan. Kuma a cikin hadisan malaman hadisai ba su ce ba ɗaya da ifi ne. Abin da nake so a fahimta kenan. Ba mu ba ne ba ya kamata da ni da kai mu yi ƙoƙari mu hudda ra'ifi ko sahihi. Idan an ruwaito magana, a duba inda aka ruwaito ta. In an ce hadisin ra'ifi ne, a ce ra'ifi ne.
No.
In an ce sahihi ne, a ce sahihi ne.
To.
Na gaya muku dai Ɗabarani masanu sanannen malami.
To na ji. To ina son dokan magana.
Ina zuwa dai. Ina zuwa, zan ma magana dai.
Na yarda da wannan.
Ina zuwa, ban ida ba.
To ila.
Wato bisa hadisin nan da na ce maka addinin yau zan baka littafin kuma in nuna maka
To.
ba magana ba ce ba haka wadda zan maka da kadan san zuciyata.
Na'am.
Kana lura ko?
Eh.
Wato kasuwar da aka yi 313 ai adadin mursalina ne.
Na'am.
Ko?
To su mursalai.
A wata ina zuwa dai. Eh.
Ai da addini ɗaya suka zo, ba da addini daban-daban ba.
Ina zuwa dai. Ai 313 ne.
Su mursalan ba.
Eh, tauhidi ne.
To amma addini ɗaya ne.
A tauhidi suka haɗu, sun rabu a shari'a.
To ai shari'a ba addini za a kira ta ba.
Kana kula ko? Ina zuwa dai, saurara.
Eh, in an yi haƙuri da abin
Addini ɗaya ne.
Ina zuwa.
a yanzu na
Eh,
Ka
gane da abin zai zo
bari
saurari magana.
ɗaya.
Ka
baka aya ɗaya.
Eh,
saurari magana.
Wai dan
bari da abin ya zo ɗaya.
Saurara, ina zuwa.
aya. Ta nuna maka addinin ɗaya ne.
Sai an ƙi da magana wannan ba abin da zaka gaya min ana.
To a ida.
Eh, da a ƙare
To a ida.
Ka saurara.
sai abin zai zo ɗaya, bari mu gani.
To.
Kana ji ko? Wato shi addinin musulunci, in an ce addini ne za a yi na musulunci, musulmi ya yi aiki da abin da ya gani a rubuce, kar ya ƙara kar ya raga. Idan ya ga dama ya ɗauki hadisin ya yi aiki, wanda bai gaba dama ya bari ya ɗauki hadisin da ya ga dama ya aiki. Amma da ni da kai ban mai alkowal ya cewa wannan hadisin ya shahe wancan ko wancan ayat ta shahe wancan, mutukar ba littafi ba za ka nuna. Kai ba ka iya ba cewa wannan hadisin naka ya tada wannan.
Ba na iya ba.
To saboda haka wannan ba hujja ba ce ba. Ba a kafa hujja da wannan.
To ni a nan ina so.
Abu ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa dai, saurara.
Eh, a'a, wai ai kai magana da yawa, ya kamata in yi magana ni ma.
Kafa hujja da maganar Annabi ake ko sahabbai ko kuma ittifaqi na malamai.
Haka da maka lawo. Kai magana da yawa, bar ni in yi ko kaɗan.
Ka bashi shi ba kai ba ne ban an yi magana zaka ce a wannan
Allah ga wata malam, na ji wannan, na yarda. Ka yi magana da yawa, ni ma bar ni in yi.
Eh, to bismillah iga haka malam.
Maganar da nake so in yi guda biyu ce.
To.
Ina daga ita ma ni na tsaya haka.
To Allah sa mun gane a karmaka Allah.
Magana ta ɗaya, an ce annabawa 313.
Haka suke ga wata mana.
To annabawa nan 313, addinin da suka zo da shi addini ɗaya ne.
Haka yake.
Inda suke bambanta wajen shari'a ne. Kai ka san wannan.
Haka yake ga wata mana.
Allah ya ce a Qur'ani: was'al man arsalna min qablika min rusulina aj'alna min dunir rahmani alihatan yu'badun.
Ali hatan yu'baduna la ma biyana.
La. Shine Allah ya ce ka tambayi waɗanda suka wuce na daga manzanni, akwai wani abin bauta ba Allah ba?
Kenan zo dai.
Babu.
Sun yi kira zuwa ga wani addini ba musulunci ba?
Babu.
Babu. Ka ganin mun daidaita.
Babu.
Sai Allah shiga ta wala.
Ko ba haka ba ne ga eh, ba tilas ba.
Duk da ba tilas bace baka yi kawai. To, a dama kai baka yi dariƙa dama.
Tun da nake ban taɓa bai.
Ba ka taɓa yin ta.
Ban taɓa bai, kuma ban da ƙaryata ƴan ɗariƙa.
Ko baka yi ta.
Eh, kuma ban na yi, kuma ban na cikin ta.
To, to sai a je zancen salatul fati ko?
Amma ba eh
To maganan salatul fati,
Eh, to ana kan zancen salatul fati yadda ya ce.
tunda malam baka ɗariƙa, ina jin baka karanta littattafan ɗariƙa ba.
Na karanta ga haka.
Ka karanta ko?
Na karanta.
To madalla, ashe zancen zai yi kyau kenan. Abin da yasa nace haka, masu ɗariƙan nan sun ba salatul fatihi wani irin matsayi.
Wato a kal a shiga nan tufan.
Eh.
An yarda ma'anar salatul fatihin ta yi ma'anar salatin Annabi ne, yayi kyau ma'anar shi a salatin Annabi da ban wannan maganar.
A'a.
A'a, sai an kare wannan ayi gaba.
Maganar yayi kyau ko bai kyau ba bata taso ba tukun.
A'a, ina zuwa, ai sai mun kare wannan kan nan a hau kale ne.
A'a, abin da yasa ba za mu je wannan ba.
Bari da jawabin shi, bari ya yi da jawabin wannan.
A'a, sai an gane sa. In baka yarda ba salatul fatihi salatin Annabi ne, sai a bar zancen ai.
A ba salatin annabi ba ne.
To shikenan, to a bar zancen tunda baka yarda ba salatin Annabi.
A ba salatin annabi ba ne.
To shikenan, sai a bar zancen. To amma inda za mu shiga, meye dalilin ka?
A bar shi ko? Eh. Madalla. Abin da yasa nace ba salatin annabi ba ne.
Yawwa.
Muhammad al-Bakri an faɗa a cikin Jawahirul Ma'ani, an faɗa a cikin Fatahur Rabbani cewa wani malami ne Muhammad al-Bakri ya zauna a Saudiya a ɗakin Allah yana ibada, yana cewa Allah ya bashi wani addu'a, ya bashi wani salati wanda ya fi dukkan salatai lada.
Mm. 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 Mm.
Shekara 25, wani wuri ya ce shekara 15.
Haka ne.
Ana nan ana nan, Wai sai Allah ya aiko mala'ika ya zo mishi da takardar haske a rubuce da salatul fatihi. To kaga wannan shine fa hanyar da aka ce salatul fatihi ta samu, inda aka same ta kenan. To algafatu malam, Allah fa a Qur'ani yana cewa ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khataman nabiyyin. In manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya zama khatimin nabiyyin, shine cikamakin annabawa, babu annabta babu manzanci daga ba annabi sallallahu alaihi wasallama. To ya za a yi Muhammadu Bakari ya samu wahayi har a takarda a rubuce bayan ƙaurar annabi?
Gaskiya ne.
Kaga wannan sai muka ce wannan magana ba gaskiya bace.
Gaskiya ne.
In kuma mutum ya gaskata wannan to zai karyata waccan aya kenan, an samu annabci bayan annabi Muhammad kenan sallallahu alaihi wasallama. Sai muka ce salatul fatihi ba ta da kyau tunda an ce an yi wahayinta.
Gaskiya ne.
Dalili na ɗaya kenan. Dalili na biyu, sai shi Muhammadu Bakarin, a Shehu Tijani ne yake magana cikin Jawahirul Ma'ani.
Ina zuwa.
Eh.
Shikenan ya biya. Wato maganar wahayi dai ita ce ƙarya.
Eh.
To Muhammadu bin Abdul Wahab a cikin littafi da ake ce mishi Durrar Saniya firar da alal Wahabiyya ya ce ana mishi wahayi.
Na wannan ba
Shahin takarda na 15. Kenan duk wanda ya wahabi ya bi hanyar wahabiyanci kafiri ne a bace yake. Tunda mai hanyar ina zuwa ba gaskiya ba ne ko?
A'a, wannan ba gaskiya ba ne.
To shikenan masu yin wahabiyanci in masu yin salatul fatihi ba su da lada, masu bin hanyar wahabiyanci ba su da lada.
A'a, in mutum ya yarda ko in bai yarda ba.
Eh?
In mutum ya yarda ko?
A in ya yarda dai.
To mu ba mu yarda ba.
Ba ku yarda ba da ana yin wahayin ko?
Ba mu yarda ba.
To shikenan ba Muhammadu kenan ba Muhammadu bin Abdul Wahhab shi ma yayi da Awal wahayi.
Duk mutumin da zai zo ya ce an masa wahayi. A to mu ai ba Muhammadu Abdullahi muke bi ba.
Kenan duk wanda ya da'alo wahayi ba yarda da shi ba.
Kenan duk wanda ya da'awar wahayi kenan ba a yarda
Ba yarda da shi ba. Ba yarda da shi ba. Duk wanda ya da'alo wahayi ba yarda da shi.
Duk wanda ya yi da'awar wahayi bayan ƙaurar annabi sallallahu alaihi wasallama ko Muhammadu bin Abdul Wahhab ne ba mu yarda da shi ba.
ko da ma ina eh ko ma wane ne, ko wane ne.
Ko wane madalla, wannan shine magana.
To Muhammadu bin Abdul Wahhab
To dalilin mu na ɗaya kenan.
eh dalilin mu na ɗaya kenan.
Na ɗaya kenan akan cewa ba ta da kyau.
Abinda nake so kenan. To kenan wannan magana biyu sai a gama su a zubda wahabiyanci shi ma.
Dalili na biyu. A dama mu ba mu muna bin sunan annabi ne.
Magana wahayi
Eh.
Magana ta ɗaya kenan.
To.
Dalili na biyu, Shehu Tijjani ya ce salatul fatihi karanta ta kafa ɗaya yana daidai da karanta alƙur'ani sau shida, magana shi ta farko.
Eh.
Sai ce karanta ta kuma kafa ɗaya yana daidai da saukar alƙur'ani 6,000.
6,000.
6,000. Sauka daga bakara hannasi 6,000 tun daga bakara hannasi. Kaga wannan magana ta girgiza duk mai hankali. Kuma mutumin da ya yarda da alƙur'ani aka ce salatul fatihi ta fi shi har sau 6,000, dole ne hankalinsa ya tashi inda ya san darajar ƙur'ani.
Gaskiya ne.
To wannan magana ta sa mun ce ba mu yarda da salatul fatihi ba.
To ina
Tunda an ce ta fi ƙur'ani.
mai domin nan.
Mai damas.
Wato abin da ake magana a kai, wato shi salatul fatihi a ma'anar shi babu wani kuskure a bisa salati, ta yi kyau. To idan har ya inganta salatin annabi ne ya yi kyau a yadda muka karanta shi muka gane, to menene muhutal wanda ya ce in ka karanta salatul fatihi ɗaya tak kana da safkar alƙur'ani 6,000 go?
Da har ba.
6,000. To menene mahutar maganar? To tunda ya inganta salatin annabi ne, ya inganta, ya isa, ni zan baka amsa ai.
Bai inganta ba. Bai inganta.
To, ya ka.
Amma ka ce ka yarda ba a yi wahayi ba.
Na yarda ba ai ba wahayi.
To ya inganta.
Ai abin da yasa ya inganta daga ma'anar shi.
Kamar tabir da tabir.
Ba ma'ana ba.
Ina zuwa, ina ruwanmu da shi. Ko kai kawa annabi salatin
A'a.
Akan tabir.
annabi, dubi salatin annabi.
Akan tabir ne ke.
Eh.
In ko kai kawa annabi Muhammad salati, kana ji ko?
Eh.
Ko kai kawa annabi Muhammad salati a yau, in yayi aiki sai mai aiki da shi, ban ruwanmu da ƙaryar da kai, ban ruwanmu da ƙaryar ka.
Eh. Amma ban ce an so kan min ba.
In salatin yayi kyau, saurara, saurara, ina zuwa, ina zuwa dai, ina bai halitta ba, amma kuma ina zuwa, ina saurara dai, saurara.
A'a, in nace an so kan min, ku yarda da ni? In nace an saukar min, bai halatta ku yarda da ni ba. To ai shi Bakari ce an saukar masa takardar haske. Eh.
Takardar haske ai sai an nemi ma'anarta.
To.
Mecece takardar haske?
To mu ba mu santa ba.
Annabi yana cewa ittaqu firasatal mu'min fa innahu yara bi nuril iman, bi nuril iman dai, bi nuril iman.
Yanzu bi nurillahi. To. Wani wuri ya ce bi nurillahi.
Eh.
Cikin muhtarar hadisi nabawiyya.
Eh? To wanda yake gani da hasken Allah, in dai ka yarda ai Muhammadu Bakar mummuni ne ko?
A'a, ya zan yadda tukun sai ka ƙare magana.
Ina fa zai yadda
Ina zan yadda?
Wato mai gani da hasken imani da hasken Allah.
Ne wala dariya yake.
Kana ji?
Eh.
Mai gani da hasken imani ko kuma mai gani da hasken Allah,
Wala biya dariya yake ya samu.
Eh.
to babu abin da zai hana shi ya ga wani abu ko daga ina yake.
Ni yanzu tambaya ɗaya zan maka, Allah gafarta malam.
Ko ba gaskiya ba?
Ni yanzu tambaya ɗaya zan ma.
In dai mai imani yana gani da hasken Allah, to babu abin da zai hana Muhammadu Bakari ya ga abu komin nisan shi ko a ina yake.
Allah gafarta malam. Ni yanzu A'a, ni yanzu tambaya ɗaya zan maka. Ka yarda an yi Muhammadu Bakari wahayi?
A to wannan
Allah
Eh, bakin magana kenan.
akara maka Allah, ka saurara ma, ina zuwa, ai ban
To kuma akwai wata magana guda karɓar
Eh.
kare ba bayani na.
To.
To.
Allah ya gata wala.
Wato shi zancen wahayi, wahayi kishi uku ne.
Eh.
To.
Akwai na wahayi na annabawa da mursalai.
Eh.
Akwai wahayi na ilhama wanda Allah yake baiwa waliyai.
Eh, mun san.
Akwai wahayi wanda Allah yake wa dabobi da ƙwarirrika.
Mun san shi. Wa auha rabbuka ila nahli.
Anitta kizi min aljibali buyuta wa min ash-shajar wa mimma ya'rushu.
Mimma ya'rushu.
In wahayin na ilhama ne Muhammadu Bakari yake nufi, to na yarda. Ina zuwa dai.
Fa atahu al-malaku bi hadhihi.
Ya nuna kuma mala'ika Jibril tun da ya zo da ma'arifa.
Haka yake a rubuce.
Ya nuna mala'ika Jibril.
To ya wadatar, ya wadatar, kwantar hankalinka.
Na'am.
Tun da ya zo da ma'arifa.
Mala'ika Jibrilu.
Saurara, eh.
Mala'ika Jibrilu ne ya sabko.
Mu da an ce malak.
Malak.
Malak ya zo da ma'arifa.
To shi In ya zamanto mala'ika ne.
Tun da ya zo da ma'arifa.
Saurara malak.
In ya zamanto mala'ika ne ya sabko.
Eh.
Inda ya kamata mu waiwaya.
Eh.
Wai shi mala'ika bai ya ƙara safkowa ga kowa ko ya safko?
Bayan ƙaurar Annabi sallallahu alaihi wa sallama, mala'ika bai ƙara saukarwa ga wani abu wanda zai kawo wa wani mutum a nan bayan ƙasa abin kuma ya zama addini, babu. In kuma akwai gaba mun hujja.
To ka kula, to saurara.
Na'am.
Salatul fatihi ba wani abu ba ne ba daban na wajen Alƙur'ani.
Eh.
A cikin Ƙur'ani ne ake magana. Tunda Allah ya ce inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima.
To
Saboda haka salatul fatihi salatin annabi ne, tunda ma'anar shi ta dace da salatin annabi. Kuma ja'izi ne a ce daidai da sabkal alqur'ani 600,000 yake in an yi iktibasi ga ma'anar hadisin annabi. Ma'anar kuwa ita ce inda annabi Muhammad yake cewa wanda ya mini salati guda Allah za ya mishi salati 10. Ni kuma ina ganin salatin Allah ɗaya ya yi sabkar duk duniyar nan.
ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa.
Ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa.
A'a, da kaza tukuna.
Salatin annabi ɗaya tak, ina zuwa.
In kai magana ai bai karuwa, gutsurawa ake, in wannan ya gutsura sai wannan ya gutsura.
Ai sai na ƙare bayani na. Sai ina zuwa dai. Salatin annabi ɗaya tak. Mana. Kuna ji ko?
Wannan Allah gafarta mana.
Saurara, ina zuwa, ina zuwa.
Shi sannan sai masa amfani da haka.
Eh, ya haƙuri.
Salatin annabi ɗaya tak.
Taba ake taba yi.
Salatin annabi ɗaya tak ya yi duk sabkar duniya ba ma 600,000 ba.
Na ji kafin mu zo nan. Ina zuwa, Allah gafarta malam.
Jin kai ne dan salatin Allah jin kai.
Da Allah ina so in ya haƙuri.
In ku an yi ai ka yarda da salatin na Allah jin kai ne tukun ko?
Ya haƙuri. Ya haƙuri, ina zuwa.
To na tsaya.
Ka ce kuma kai da akwai wahayi bayan annabi ya kaura ba?
Eh, in wahayi ne na risala da nubuwa ba. In ko wahayi ne ilhama na yarda.
Da saurara ka ji. Ai ba ilhama ba ne tunda an kawo a rubuce.
A'a, to ka san rubutun ko a bisa hasken imani ne a zuciya?
A'a, shi ilhama la la.
Eh?
A'a, abin da na gani a rubuce shi nake gaya maka.
Abin da ya sa kana ji ita takardar ka ji bari ma in baka wasafin takardar yara zahiruha min batiniha.
Ina zuwa, dakata kafin ka kawo abin nan sa. Saurara da Allah, ina zuwa, Allah gafarta malam. Ina zuwa.
Takardar abin da yake nan ɗinta.
Ga takardar kuma tsaya.
Ka ji hular da takardar take wadda aka zo da salatul fatihi.
Duk wannan magana ta na gani na karanta.
Ina zuwa, ina zuwa. Yau ai sai ka tsaya a
To ina zuwa, abin da nake so in ce Allah gafarta malam.
Tun da ya karanta.
Ka tsaya shi malam ya faɗi shi ma.
Yanzu cewa salatul fatihi kafa ɗaya yayi daidai da saukar alqur'ani 100,000 6,000. Malam, ka yarda da wannan?
A'a, ka kula da ma'ana. Kana ji ko?
Eh.
Ka kula da ma'anar zancen da ake.
Na'am.
Wato idan in an yi nazari ne ga jin kan da Allah zai wa bawa. Kana kula ko?
Ina kula.
In yayi salatin annabi, ya hima.
Eh. To saurara ka ji.
Ya hima haka nan.
To ina zuwa. A cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama akwai inda Annabi ya ce wanda ya yi min salati ɗaya ko 10 ko 100 ko 1000 ya yi daidai da saukar Qur'ani. Akwai inda Annabi ya ce haka?
Aka ce maka in kai nazari da jin kan a babu wannan, babu wannan.
A'a, akwai ko babu? Ko babu wannan?
To mu ajiye wannan magana
To ina zuwa.
Kenan.
babu.
Da Muhammad al-Bakri lokacin da ya zo salatul fatihi da ya ce ba saukar min ita aka yi ba, ni na tsaya na rubuta don in yi wa Annabi salati, muna cewa yayi laifi?
Ba za a faɗi ba.
Kaga salatin tunjina ai ya zo daga baya, amma kaga ba a zarge shi ba saboda bai ce an masa wahayi ba.
Eh. Ba a zarge shi ba saboda babu wata alaƙa tare da
To shi ya ce an aiko masa daga sama a takardar haske.
wai abin da nake so ka gane, na gaya maka wahayi kishi uku ne.
To ni ma na sani.
Ina zuwa dai saurara.
Na'am.
In ya inganta wahayin na ilhama ne ana iya amfani da shi kuma a nemi menene ma'anar wannan takardar haske kuma wani irin mala'ika ne.
Wahayin ba na ilhama ba ne, wahayi ne na fili.
Ko ba gaskiya ba? A'a, wannan ba'awa kowa sai ba annabi kuma sai mursali.
Yau to ashe Muhammadu Bakari nan yayi ƙarya.
A'a, astaghfirullah alazim.
A'a, kaka ce astaghfirullah, a rubuce yake ai, shi ya faɗa ya ce an aiko masa takarda a rubuce.
Astaghfirullah. A'a, saurara. Bai ce ba shi mursali ne.
A'a,
Ya ce shi mursali ne. Ya ce annabi ne. To kar ka masa da'awar ƙarya tun da mursal wahayi ya
Saurara ka ji. Amma ya ce an masa wahayi, ana wahayi ba ga annabi ko mursali ba?
tun da wahayi ya yi kishi uku. Ana yi mana wahayin ilham an wa kudan zama ma.
A aiko addini.
Wa auhi rabbuka ila addini ai ba wani addini ba ne daban, wannan a cikin Qur'ani.
Addini daban yake.
A'a.
In a cikin Qur'ani ne sai mu gan shi a rubuce.
Eh.
Kamar yadda muka ayatul kursiyu, kamar yadda muka amanu rasulu, sai mu gan shi a rubuce.
Yau duk salatan annabi da kake a Qur'ani ka gansa a rubuce.
Na gan su a hadisi.
Yawwa. To akwai hadisin da ya hana kal a sake wa annabi salati, kana da shi?
To shi ya ba mu gan shi a cikin hadisi ba? Hadisi bai hana wa annabi salati ba, amma hadisi
To yanzu a dan
To
ya hana,
dakata kaɗan mu
tunda annabi bai
saurara malam.
a nan dakata kaɗan, a nan dakata wannan ba
hana ba awa
Hadisi ya hana cewa ka ce an maka wahayi.
a bar
dakata.
In mutum ya ce an masa wahayi, kaga wannan magana daban take.
To salatul fati.
to salatul fatihi saurara akar maka Allah ya Eh.
Amma kai ka ina zuwa Malam Ahmad ya yarda. Ya yarda ba a yin wahayi. Wahayi amma na ana mala'ika zo ya faɗi. Ya yarda ba a yin haka nan.
Eh.
Ba a yi wannan.
Eh, kuma Ya yarda, ina zuwa, dakata.
Ita ko wannan ma'arfa ta nuna
Malam Hussein, dan Allah dakata Malam Hussein.
Akal mada.
Ni kun san abin da nake so a yi, ina zuwa akar makallahu yaura, wato dai ni ba dan ɗariƙa ba ne.
Yawwa.
To ai kaji duk inda
Ina zuwa akar makallahu.
Eh, amma kana kare su.
Ina zuwa dai.
Kana kare Kana kare su.
Ni ban da kare kowa sai gaskiya. A kana kula.
Abin da yake
Wato abin da ya sa ni abin da ya bani mushkila guda ne akar makallahu.
Domin abin da suka
Cewa an ka bi mai yin tabakka sallah.
To ai ga dalili, ai na son ka maka dalili.
Shi kadai ne bani
To tsaya baka
In baka dalili
ko fiqhu babu, a hadisi babu, a Qur'ani babu.
Ina zuwa in baka dalili koko ko ba A'a,
Kana son dalili
Dalili in ka bani a littafi a rubuce
A littafi zan baka a rubuce.
To wani
Ka kunna malam.
Yawwa.
Abin da yasa nace zan baka dalili, abin da Bakari ya ce dai wahayi akai masa. Fa atahu al-malaku bi hadhihi salatu maktubatun fi sahifatin min an-nur. Wannan wahayi ne. To mu koma cikin Mukhtasar Khalil, juz'i na 2, shafi 100 da shafi 200 a shafi 100. To shikenan.
Abin da ka faɗi kurmi.
Babin ridda.
Na wadata.
Yana cewa wa man idda'a annahu yuha ilayhi wa in lam yadda in nubuwa aw idda'a annahu yadkhulu al-janna aw idda'a annahu yu'aniqu bi huril ain aw idda'a annahu ya'kulu min simar al-janna fa ha'ula'i kulluhum kuffaru yukadhibuna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallama.
To annabi ne ya faɗi.
A ina zuwa dai. Wanda ya da'awa cewa an masa wahayi, saurara ma algata malam, kai ka ce kana neman dalili.
Ai dalili ce.
Yace wanda ya da'awa ya ce ana masa wahayi.
Na burkar kai fassara.
Ko da kan fasara, ai dan jama'a su ji.
Na wadatu.
Ai wani bai jin larabcin.
Ai wani bai jin larabci.
Wani bai jin larabcin, bari in fassara.
Abin da zaka bani amsa.
To.
Maganar wannan ta annabi ce ko ta wace ce?
Magana wannan da na yi.
Ka san dai annabi ya ce man kazzaba alayya muta'ammidan
falyatabawa maq'aduhu minan nar.
Wannan maganar annabi ya faɗe ta kowa, saboda Allah na tambaye.
Wannan fiqihu ne.
To madalla, to mun yi imani da fiqihu, kuma maganar fiqihu gaskiya ce, kuma muna aiki da ita.
To madalla.
Ko ba gaskiya ba?
Eh.
Ba lalle ne ai
To in kuna to ka gani, to ina zuwa wurin ma bayani. To tunda ka yarda da fiqihu, to abin da mai fiqihu ya ce wanda yayi da'awar annabci, Wanda yayi da'awar annabci, wanda ya ce an masa wahayi.
Eh, muna so a yi da fassara.
Shi annabi ne.
Ana zuwa.
Bai ce ba shi mursali ne.
A'a, bari ka ji.
Ka bar raba mishi maganar annabci.
To ai ga abin da shi yasa nace ka bari in fasara. Shi yasa nace ka bari in fasara.
Bari in fassara.
Dan Allah dan Annabi, saboda hakan Alqur'ani.
Na'am.
In dai wannan abin naku an yi shi ne, ana so a yi shi ne dan wani ya fahimci wani. To in wani ya ɗauki magana,
A bari ya kare. Ba dalla malam.
Ka ƙyale sai ya
Ni ne maka haƙuri ka kare, amma kai maka min haƙuri.
kare magana sai kuma kai ka dawo.
Kowa ya haƙuri, yanzu haka za mu yi to.
Ya shigo cikin wannan, wannan ya shigo wannan.
Mai Mukhtasar Khalil littafi ne na musulmi wanda mun yarda da shi.
A yi saurare.
Kwarai ku a karama kallah.
Yace wa man yadda annahu yuha ilayhi wa in lam yadda in nubuwa, wanda ya da'awa cewa ana masa wahayi ko da bai ce shi annabi ba ne.
Kwarai haka yake.
A wadda annahu ya aniqu bi hurul ini, ko ya ce yana rungume yana gama jiki da yan matan aljanna, alhalin gashi da rai bai mutu ba. A wadda annahu ya sa'adu ila sama, ko kuma ya da'awa cewa yana takawa zuwa sama kamar yadda annabi ya tafi mi'raji. A wadda annahu ya akulu min thimaril janna, ko kuma ya da'a cewa yana cin 'ya'yan itacen aljanna, alhalin gashi da rai bai mutu ba. Yace fa haula kulluhum kufarun, waɗannan masu magana dukkan su kafirai ne.
Gaskiya ne, dan duka wannan abu korarre ne.
Madalla, to tunda yake haka ne, kaga shi Muhammad al-Bakri bai ce shi annabi ba ne.
A bai ce ba shi.
Amma ya yi da'awan wahayi.
To amma abin da nake so a lura.
Ina zuwa dai.
Wal a cewa Muhammad al-Bakri kafiri da magana da ba ta annabi.
Ina zuwa dai.
Saboda wannan kuskure ne.
Ina zuwa dai, saurare ni algatu malam.
Ana iya amsar magana shi.
Saurare ni algatu malam, saurare ni.
Saboda ita wannan magana.
Saurara, yadda ka faɗi haka ne. Kowane mutum ana amsar magana shi, wata ana amsa da ta dace, wadda bata dace ba yadda ta a kowa gurin kowa kuwa.
Ina zuwa cikin Alqur'ani. Akwai wani a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ana kiran shi Musailama, ana kiran shi Yamama.
Musailama al-Yamama.
Musailama Yamama ya yi da'awar annabci, ya rubuta wasiƙa zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya rubuta min Musailamatu rasulillahi ila Muhammadu rasulillahi, ana nabiyyun kama anta nabiyyu.
Haka yake.
Ya aika wai daga Musailamatu manzon Allah zuwa ga Muhammadu manzon Allah.
Yace wa ba'da fa innal arda bainana
Yawwa, yace ƙasa za a raba biyu.
Da kai da rabi, ni da rabi.
Madalla, malam ya ga magana.
Haka yake.
To kaga Alqur'ani ya tabbatar da duk wanda ya da'awa, amma da ya maida mashi.
Yace ar-risala min yadda Muhammadu Rasulullah ila Usailamatul Kazzab.
Na'am.
Wa ba'd fa innal araba lillahi yarsuha man yasha'u min ibadi wal aqibatu lil muttaqin. Letter din da annabi ya maida masa kenan.
To kaga a nan ya nuna cewa mai da'awar annabci dama mun wadatu wannan kafiri ne.
Kafiri ne ƙwarai.
Madalla.
Duk wanda ya ce annabi ne shi Kwarai.
kafiri ne. Madalla.
Duk wanda ya ce shi annabi
To a nan
Don mun yi daidai kowa ya
Kwarai, wannan haka yake da duk wanda ya ce shi annabi ne, tunda in dai ba annabin ba ne Kafiri ne.
mun yarda da wannan. To shine mai Mukhtasar Khalil, shi abin da yake cewa wanda ya ce an yi masa wahayi Wa in lam yadda in nubuwa, ko da bai ce ni annabi ba ne, in dai ya ce an masa wahayi.
Wannan zancen mun gama da shi ai. Sai dai ai gaba.
Sai an gama da wannan.
An gama da wannan.
To ɗaya kenan.
An gama da wannan.
To cewa salatul fatihi tana yi daidai da alqur'ani sauka ɗai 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 har 6,000. Malam ya yarda da wannan?
Na ce idan an yi nazari ga jin kan Allah da zai wa mai salatin annabi ta fi 6,000 ma. In dai gaskiya ne Allah yana yi, ina saurare.
Abin mamaki, amma Eh to.
In dai gaskiya ne an yarda da salatin annabin, in kawa annabi ɗaya Allah zai maka 10. To jin kan Allah ɗaya duk ya hisabkar duniya gaba Ina zuwa ɗai.
To ai a wannan farko ma maganar Salatul fatihi ba salatin annabi ba ne.
Me zai hana?
Dalilin da zai hana?
Eh.
Kana da Shamsiyatul Ikhwani?
Shamsiyatul Ikwani ba da ita.
Baka da shi? Shamsiyatul Ikhwani ya ce wa hadhihi salatu ismuha salatul Bakari. Wannan salati sunan shi salatin Bakari.
To.
Ah, to da salatin Bakari ne ya zai ashe ba na annabi ba ne?
Ai ba haka nan ba ne ba. Kaji ba ana cewa mazhabar Maliki.
Haka ne mana.
Kira'ar Warshi kuma duk karatun ba na Allah ba ne, ban lada dan Magana ce ta irin wanda ba su da basira.
Na Allah ne, amma a nan abin da ake nufi To saurare ni.
Magana ce wadda ba ta malamai ba.
Ba a'a, saurare ni, ba haka zaka ce ba.
Malami bai ya faɗin wannan.
Ni abin da nake so ka gane.
Dangana abu ga wani, yanzu ba makarantar malam Shu'aibu bace?
Na ba Da lada.
In ka zo kai karatu ban lada. Wannan ai ba hujja bace.
A'a, saurare ni, ni abin da nake mamaki, Allah ga mutum malam, saurare ni, ba zafi za ka yi ba, abin da nake mamaki.
Ana
A hankali ake.
Tambayan da zan yi maka, kai ka ce baka dariƙa, baka Tijjaniya, baka Qadiriyya.
Kwarai ku da Kowace ma ban na yi.
To me kai ka ga kare salatul fatihi?
Saboda in hudda gaskiya kadai.
Wato kana zaton abin da suke yi gaskiya ne?
Salatul fatihi dai na san salatin annabi ne.
Yayi ya zama salatin annabi?
Saboda Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haq bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdarihi al-azim. Amma a nan shi ban gaba kuskure.
To ya aka sami salatin?
Ni lokacin da ya zo guri na babu ruwa na da wani wanda ya yi shi.
A'a, kuma
kana lura ko? Idan abu ya zama to me yanzu ai wannan riga ce. Na san wanda ya saka ya din. In yayi niyyar ya saka ta dan a shiga toci ma da ita, ni ba za ta cucan ba. Abu in ma'anar shi ta yi aiki abu Allah da shi ji dai ina zuwa.
Na gane ka.
Ina sauraron ka.
Na gane ka.
Idan ma'anar abu ta dace abu Allah da shi, kowa ya yi shi kullum sai abu Allah.
Abin da yasa nace na gane ka.
Ga Qur'ani muna rubutawa, ina sauraron ka.
Ina abin da
Gane ka. Kai yanzu baka damu da cewa salatul fati ko an saukar da ita ko ba saukar da ita aka yi ba, kai ban ruwanka da wannan, kai da bi lafazin.
Ni ban ruwana
Kamar yadda na faɗa ma jiya.
To dakata, to bari ka ji abin da Shehu Tijani ya ce. Kana da Ifadatul Ahmadiyya, al Ifadatul Ahmadiyya.
Ifadatul Ahmadiyya.
Eh, Ifadatul Ahmadiyya a ciki Shehu ya ce man lam ya'taqid annaha min kalamillah lam yasihi lahu sawabul warid fiha.
Inna lillahi. To abin da nake so ka
Wanda bai yarda ba wannan maganan salatul fati zancen Allah ce, ko ya karanta bai da lada. Ladan da ake ba da ba a bashi. Sai ka sharadi ne kai.
Sai ka yarda ita Qur'ani ce. To ai Allah da ya ba mu salatin annabi bai sa mana ba sharadi.
To Shehu ya sa.
Kana kula ko? To abin da muke aiki da shi mu, abin da Allah ya ce.
Yawwa.
A wa annabi salati.
To shikenan.
Shikenan, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal Lima sabaqa nasir al-haq bil haqqi wal hadi ila siratikal wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdarihi.
A'a, yo ka koma kenan. In dai salatin annabi Wancan annabi bai ba da sharadi ba.
Me?
Annabi bai ba da sharadi.
A'a, yo ai ba sai Kai magana ko da na Allah.
To Shehu ya ba da sharadi. A'a, ni da ba ruwana da magana Shehu, ina gaya maka ne.
Ka saurari abin da nake
Bai yiwa ka ce ka yarda.
A dan dakata. Wannan yaron yake son yin malam wata yana tambaya haka. Bismillah.
Kamar mu dakata tukuna.
A bar shi, bar shi, bar shi.
Shi tambaya mana. Amma abin da muke so, ina so abin da nake so ai magana game da tun da rana ta yi, tambaya mu yi ta i ko a'a.
Eh to shikenan, ka basu da su.
I shikenan, a'a shikenan.
Lokacin sallah.
Eh, lokacin za ku bar. To abin da nake so, i ko a'a, amma ka gane ko tambayar i ko a'a, yaro ina tambaya za ta mai.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد وسلم. Wato ina son in wata tambaya akan addinin musulunci a matsayina na ɗanku kuma almajirinku baki ɗaya. Allah kuma ya datar da mu akan daidai, kuma Allah ya sa ana yi ne don a gane gaskiya. Shi malam, kamar wannan magana da ake kanta ta salatul fati, yanzu duka munan babu wanda aka rubuta shi gabanta. Ashe muna magana ne kan abin da muka gani rubuce. Babu damar mu yanke ma mutum hujja akan abin da bai yi abin ba gaban mu sai in mun gani rubuce. To kamar yadda muka gani, kamar yadda muka ga ita matsayinta yadda wannan ya bata, har muke magana kan irin waɗannan abubuwa. Idan an tashi karewa kare shi, to kamata ya ce ga wancan littafi da suka buga inna ba haka suke nihi ba, saboda duka ba gaban mu zamani da shi ba, Ba ai wannan maganganu gaban ba.
Gaskiya ne.
Kamar yadda muka sani ga addinin musulunci, kalma idan mutum ya ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, ya zama musulmi.
Haka ita da.
Magana ce yayi, ashe yana iya yi magana wadda za ta sake hidda shi daga wannan kalma.
Kwarai ko, wannan gaskiya ne.
To kenan wannan mutum tunda ya riga ya ce wannan abu an riga an zo mai da shi, mu kuma ga shari'ar mu ta musulunci, inna Allah ya zo ce ma mutum i kaza, ka zama annabi. Lokacin da annabi Muhammad alaihi salatu wassalam ya balaga, ya samu wannan shekaru 40 cikin kogon Hira, Allah ya aiko mai mala'ika Jibril, ya damƙai da ya daddamƙai, ya bashi tsoro, ya ce ikra, ya ce fa ma za aqra ma ana biqari. Wa fi marati salisa qala lahu ikra bismi rabbikal ladzi khalaq. Hina izin sara Muhammadun nabiyillah.
Haka yake.
Ashe ka gani nan wurin ba a ce bai ma wani karatu, cewa aka yi karatu. Tunda ko ka aka ce kai karatu, kai aka ce kai, to wannan lokaci ka zama annabi na Allah. Yana nan tafiya aka ce mashi to kai ya ayyuhal muzammil kun fa anzir, ya zama rasulullahi. Ya ayyuhal mudassir kun fa anzir, tashi ka je kai wa'azi tunda an aike ka, ka zama rasulullahi. Ashe wannan bawan Allah tunda ya riga ya ce an zo mai da wannan abu, mu a shari'ar mu ta musulunci wa ba magana ta wani ba, shari'a ta musulunci duk wanda mala'ika ya zo ya ce mai ikaza, mu ga namu sani wannan mutum annaban Allah ne. In aka ce ka hidi ma al'umma ɗaya, to ka zama manzo na Allah. Annabi Muhammad ya ce ko la nabiyyin ba'adi, babu wani annabi da za a samu bayana. In muka lura da wannan aya ta cikin Qur'ani, Allah cewa ma kana Muhammad aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khatimin nabiyyin. Kaga ba sai ba a ce ba khatimul mursalin. Ashe da cewa aka yi cikon manzanni, to ba mamaki in wani ya hito daga baya ce an hidi mai ya zama annabi. In ya ce an ce kuma ya hidi ma wani, tunan wurin sai mu ce ƙarya kake, ba manzo ba ne ba kai, tunda an ce annabi Muhammad ƙarshen manzanni ne.
Wai abin da nake so ka gane. Ka gane? Ba ina zuwa.
To ga tsaya bisa bare magana.
Ka yarda in an roki Allah yana karɓa?
Ƙwarai na yarda.
To kana da inda aka ce in mutum ya roki Allah ya bashi salatin annabi ba zai bashi ba, ya bashi ilhama yawa annabi salati? Kana da Ina zuwa dai.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ina da aya cikakka cikin Qur'ani.
Inda aka ce in an wa an mutum ya roki Allah ba zai karɓa ba?
A'a. Inna Allah ba wannan magana ke ba.
A bisa me zaka ba da aya?
Da kamar wannan magana na ce maka na yarda. Inna Allah ya ce id'uni astajibu lakum innal ladzina yastakbiruna 'anil ibadati sayadkhuluna jahannama.
Annabi wai zaka ba da